من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa da ke kallonmu da sauraronmu, mune muku sallama irin ta addinin musulunci kamar yadda ta gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Ga mu a tsaye a ƙofar masallacin Ahlus Sunna da ke nan garin Dogarawa a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da muke magana mun shiga daren Asabar, wanda ya daidai da daren 15 ga watan Zulqa'ida, hijira na da shekara 1428, daidai da 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2007. Yan uwa musulmi, muna masu neman uzuri game da ainihin jinkiri da muka yi kamar na minti 5. Ya faru ne sakamakon na tafi wurin wani wa'azin, kuma yanzu nan na dawo, gashi za mu ci gaba da wannan insha Allah ta'ala. A yadda muka sanar, za a yi wa'azi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 insha Allah ta'ala. Taken wa'azin kamar yadda aka rinka jin shi, mun dan canza shi kaɗan, domin taken an sa illolin bokanci, amma taken wa'azin shine illolin 'yan tsubbu. Kusan dai duk ɗan juma da ɗan juma ne da jume. Jama'ar musulmi masu sauraron mu, ta iya yiwuwa wani ya mamaki ya ce, ina muhimmancin a ce za a yi wa'azi dangane da illolin 'yan tsubbu a irin wannan zamani, zamanin kimiyya da fasaha, zamanin wayewar kai, zamanin siyasa da demokuraɗiyya, zamanin boko da kyale-kyale. Ina amfanin a ce za a yi wa'azi dangane da illolin bokanci? To ina mai farawa da amsa wannan tambayar da cewa za mu yi wannan wa'azin ne saboda yana daga cikin ayyukan annabawa da mabiya annabawa yaƙi da 'yan tsubbu da kuma faɗa da tsubbanci. Jama'ar musulmi, annabawa sun zo domin su yaƙi da shirka. Daga cikin nau'uka na shirka akwai tsubbu da bori da bokanci da duba. Wannan yana ɗaya daga cikin aikin da annabawa suka zo yi da umarnin Allah. Su ko malamai masu wa'azi, a cikin hadisi sahihi da Abu Dauda ya ruwaito shi, annabi ya siffanta su da cewa su magada annabawa ne. Idan har malamai magada annabawa ne, to lallai Ƙur'ani ya bayyana mana irin ɗauki ba daɗin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi da 'yan tsubbu. To lallai ɗauki ba daɗi bai ƙare ba tsakanin malamai na sunna da kuma ainihin 'yan tsubbu da 'yan duba da 'yan bori da bokaye da matsafa da masu gobe da nisa da masu yasin da makamantansu. Don haka dalili na farko daga cikin dalilan da ya sa za mu yi wannan wa'azi shine yana daga cikin aikinmu jama'a muna yaƙi da 'yan tsubbu da bokaye. To daga cikin yaƙin shine mu bayyana illolinsu da kuma haɗurransu da kuma irin nau'ukan kafirci daga cikin ayyukansu da suke yi na rugurguza addinin musulunci da kuma musulmi. Domin kuwa yaƙar irin waɗannan yana daga cikin ainihin kariya mai girma ga addinin musulunci da kuma musulunci. Wato dalili yaƙarsu yana daga cikin dalili mai girma daga cikin ainihin wato kariya da ake wa musulunci da kuma musulmai.
Sannan ina son in bayyana wa mutane ƙarara irin kafircin da ke cikin ayyuka na 'yan tsubbu, wanda yake da yawanci zaka ga ɗan tsubbu a anguwa, saboda girmamawa ma malami ake ce mai, wai sai a ce wai malamin tsubbu. Duk mutumin da ya ce malamin tsubbu, to babu bambanci kamar mutumin da ya ce a Sheikh Fir'auna. Ka san ko wannan kalmar ta yi muni, a ce a Sheikh kuma a ce Fir'auna, ko a ce a Sheikh Bush. Eh, in ka ce malamin tsubbu, ka tafka kuskure. Dan tsubbu dan tsubbun ne sunan shi, kuma shine mukamin shi. Ba a hada da malamin tsubbu, a dan tsubbu anan ake tsayawa. To idan ko har an fahimci haka, babu shakka ashe akwai buƙatar a yi wa mutane bayani domin su san 'yan tsubbu ɗin nan. Tunda in ya zan tun daga sunansu ana ba su wata girmamawa da wata daraja wadda daraja mafi ɗaukaka ta darajar aiki bayan annabawa, to lallai kuskure ne. Domin duk wanda aka kira shi malami, to alama ce akwai tsoron Allah, akwai kuma biyayyar annabawa a cikin ayyukan shi. Saboda nassin Alqur'ani ina cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Malamai suke jin tsoron Allah daga cikin bayan Allah. Ma'ana masana Allah su ne kaɗai ke jin tsoron Allah daga cikin bayan Allah. To don haka lallai ne za mu bayyana haɗurra da ke cikin aikin 'yan tsubbu, ba don komai ba don a daina ruɗuwa da su. Domin ana ruɗuwa da su saboda daga cikin 'yan tsubbu jama'a akwai wanda yake tsubbu da Alƙur'ani, akwai wanda in ya tashi yin tsubbu zai ainihin cika soron shi da littattafai. Wani kullum zaka gan shi karatun Alƙur'ani yake yi, wani za gan shi da zabgegen carbi ya rataya a wuya, wani za ka same shi ya cika soron shi da kundaye waɗanda ke ɗauke da rubuce-rubuce na Larabci da alluna, waɗanda duk waɗannan a al'ada irin ta ƙasa irin tamun aka gansu tattare da mutum sai a ɗauka malami ne, sai a ruɗu. A halin ba malami ba ne, matsafi ne, ɗan tsubbu ne. Dalili na uku daga cikin dalilan da suka sa na zaɓi wannan matsala wadda nake so in yi bayani a kanta. Da yawa daga cikin musulmi a yau ba su san ainihin wato haɗurran da ke tattare da 'yan tsubbu dangane da abin da ya shafi aƙidar musulmi da mutuncin musulmi da dukiyar musulmi ba. Don haka sai ka ga da yawa daga cikinsu suna zuwa wurinsu. Na huɗu, na ga cewa bokanci da tsubbu ya yaɗu a wannan zamanin yaɗuwa mai ban mamaki, yaɗuwar da hatta a ƙasashen kafirai wanda asalin tsubbu daga can yake, asalin tsafi daga can yake, asalin duba da kafirci duk daga can yake. Amma an waye gari a yau tsubbu da bokanci ya yaɗu, ya yi ƙarfi a ƙasashen musulmi fiye da yadda yake da ƙarfi a ainihin ƙasashen kafirai. Ashe kun ga dole ne a zage domin a bayyana wa mutane saboda su guji wannan, domin ƙasashensu na musulunci su ainihin kubutu daga wannan sharri. Na biyar, na ga irin yadda 'yan tsubbu a wannan zamanin suke amfani da tsubbunsu wajen mallakar makwarkwadar al'umma gaba ɗaya ta musulunci. Misali, da yawa yau 'yan siyasa masu mulki, shugabannin ƙasashe ne, gwamnoni ne, ministoci ne, 'yan majalisu tarayya ko na dattawa, kansiloli ne ko ciyamomi, sarakunan gargajiya ko dagatai ko hakimai, attajiran gari ne, 'yan kasuwa ko makamantan haka. Za ka ga kowa je ya sallama kanshi zuwa ga wani ɗan tsubbu, a nemi shi tsubbu a bashi ko ya haɗiya ko ya sha ko ya binne ko a zuba a shadda. Kai aikin 'yan tsubbu ya kai ga karuwai. Ɗan tsubbu zai rubuta wasu ayoyi na Alƙur'ani ya haɗa da wasu surkulle ya baiwa karuwa ta ainihin rinka tsarki da shi, don duk wani wanda ya sadu da ita a zinace to ta danƙe shi a hannu kenan. Wannan ya kai daga cikin ayyukan 'yan tsubbu. Daga cikin ayyukansu ya kai su hana wasu mutane sallar juma'a, su hana wasu sallar idi. 'Yan tsubbu sun kai su ɗauki tsokan nama su ba mata aure ta saka a cikin farjinta ya kwana, Ta dawo da shi da safe, a dafa, a aikin tsubbu a ciki, a kai wa miji, a dafa, a sa mishi a miya ya ci, ba don kuma ba don a mallake shi. Aikin 'yan tsubbu ya kai wa za su tsibbace mata aure tsakar dare ta ƙiyarda da mijinta. Shaiɗanin aljani ya jawo musu ita, ya zo musu da ita, su zina da ita madadin mijinta ya kwanta da ita a wannan daren. To kun ga ashe waɗannan 'yan tsubbu da suka sami irin wannan ƙarfi sun samu goyon baya daga wurin 'yan siyasa, sun samu goyon baya daga wurin 'yan boko, sun samu goyon baya daga wurin matan aure, sun samu goyon baya daga wurin 'yan kasuwa, manoma na zuwa wurinsu, wanda duk ya shiga cikin wata annoba ko alkaba'i sai ga cewa lallai sai dai a je wurin irin waɗannan 'yan tsubbu. Ashe kun ga wajibi ne irin waɗannan baƙaƙen mutane a cikin al'umma da suka lalace kuma suke lalata al'umma, suke haddasar da ɓarna da fitina a bayan ƙasa, wajibi ne a yi bayani a kansu. Sannan mun ga jahilai da yawa suna girmama irin waɗannan 'yan tsubbu, girmama wadda galibi a shekara a yau ta aikin hajji ko a watan azumi da ake cewa ana zuwa umara, adadin malamai na musulunci da ake kaiwa su je su yi aikin hajji su roƙi Allah ko kaɗan bai kai ko 1 bisa 100 'yan tsubbin da ake ɗiba ana kaiwa ƙasa ainihin mai tsarki domin su je su yi aikin tsubbu a ƙasa mai tsarki wai don a fusata Allah lallai ya biya buƙatar da ake so. Saboda 'yan tsubbu sun koya wa 'yan siyasa da 'yan boko da attajirai da karkatattu, sun koya musu wata kalma, wai duniya a neme ki ta hanyar banza. Wai in kana son Allah ya biya maka buƙata, to idan ka bi hanyar lallami da arziki Allah ya ki biya maka buƙata, to ka bullo mishi ta hanyar da za ka yi fito na fito, sai marmaza ya sallame ka ya biya maka buƙata don ya huta. Don haka bana muna ƙasar Saudi Arabia mun ga irin baƙaƙen 'yan tsubbu da aka kai aka jibge su a Ka'aba, ba don komai ba domin su je su karanta surkulle a ɗaki mai tsarki, wai su fusata Allah a yayin da muminai suke karatun Alƙur'ani suna salati, a yayin da muminai suke tahajjud, a yayin da muminai suke zikiri, su kuma su rinka karanta abubuwa na surkulle ba don komai ba domin buƙatu ainihin su biya. Waɗannan kaɗan daga cikin dalilan da suka sa kenan jama'a lallai ne akwai buƙata akan a yi bayani dangane da wannan matsala ta 'yan tsubbu. Daga cikin abubuwan da zan ba da ƙarfi a wurin wannan wa'azin nawa, zan ba da ƙarfi wajen bayyana alamomin da ake gane 'yan tsubbu da su. Ba don komai ba zan yi haka sai don al'amari ya bayyana a iya tantance malamai na musulunci da kuma ainihin 'yan tsubbu. Domin ku Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa kazalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin. Yace haka muke bayanin ayoyi dalla-dalla ba don komai ba sai hanyar mutanen banza ta bayyana daga mutanen kirki. Wato Allah yana bayanai dalla-dalla don a gane hanyar mutanen kirki ta sha bamban daga ainihin ta mutanen banza. Hanyar mutanen banza ta bambanta a iya gane ta daga ainihin hanyar mutanen kirki. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Babu wani irin ƙalubale da kafirai za su zo maka da shi ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai mai wa'azi, ya kai mai tafsiri, ya kai mai da'awa, duk wani ƙalubale da kafirai suka zo da shi, to mu kuma sai mun zo maka da gaskiya wadda za ta rugurguza wannan ƙalubale, sannan sai mun zo da bayanai kyawawa waɗanda suke dalla-dalla ne. Jama'ar musulmi, ka amanta ƙalubalen da 'yan tsubbun fadar Fir'auna suka kawo dangane da ƙure Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kowa ya zo ya nuna irin tsubbun shi, ya nuna irin dabarar shi, Ya nuna irin sihirin shi da tsafi da rufa ido. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo da gaskiya, sai ta ainihin rugurguza wannan ainihin wato ƙarya wadda ainihin suka zo da ita. Da farko tukuna ina so ka gane menene tsubbu, menene sihiri, menene duba, menene bokanci. Waɗannan kalmomi ne waɗanda asalinsu kalmomi ne na Hausa ko kuma na Larabci ne, Bahaushe ya ɗauka ya rikida su suka koma suka zama Hausa. Kamar kalmar tsubbu, zan zo in yi bayani a kanta insha Allah. Kamar kalmar sihiri zan yi bayani a kanta, kalmar bokanci, kalmar duba, duk waɗannan kalmomi ne waɗanda in ka tattara su za a iya bambance su. Amma fa bambancin kamar bambancin magi ne mai tauraro da Ajinomoto da Vedan da daddawa. Duk menene manufar? A sa wa miya zaƙi te armashi. Duk dai manufar kenan ko? Saboda haka in ka koma abu ɗaya dai suke ainihin ƙoƙarin bayarwa ga miya. Waɗannan bokaye da 'yan duba da 'yan sihiri da 'yan tsubbu da masu rufa ido, jama'a, duk ma'anarsu tana koma zuwa ga abu ɗaya ne. Ko da kuwa hanyoyin da suke bi su zama yadda suka zama, ko hanyoyin da suke bi domin su gudanar da mugun aikinsu ta sha bamban. Babban malami al-imamul allama Ibn Qudama al-Maqdisi, a cikin littafin shi mai suna Al-Mughni, mujalladi na 19, shafi na 299, ya ce: huwa uqadun wa ruqa wa kalamun yutakallamu bihi aw yuktabuhu aw yu'malu shay yu'athiru fi badn al-mashhur aw qalbihi aw aqlihi min ghairi mubashara lahu, wa lahu haqiqa, wa minhu ma yaqtul وما يمرض وما يأخذ الرجل عن امرأته فيمنعه وطأها، ومنه ما يفرق بين المرء وزوجه، وما يبغض أحدهما إلى الآخر أو يحبب بين اثنتين. Kaji yadda wani babban malami ya fassara tsubbu, ya ce abin da ake nufi da tsubbu su ne wasu ƙudurce-ƙudurce. A nan anguwar a da, daga shekaru 35 zuwa shekara 20 da ta wuce baya-baya, ko shekara 10, akwai wata wadda ta shahara da irin wannan tsubbun a nan anguwar. Zare ne take kullawa, in ta kulla sai ta tofi a jiki, in ta kulla sai ta tofi a jiki, in ta kulla sai ta tofi a jiki. Shine nan malamin yake cewa 'yan tsubbu daga cikin aikinsu akwai kulli da za su yi, su ƙudurta su tofa, su ƙudurta su tofa, sannan da kuma kalmomi da suke yi na surkulle. Sannan wani lokacin rubutawa suke, sai ka ji an ce za a rubuta hatimi kaza, ko kuma ka ga an rubuta hatimi murabba'i, wato murabba'i mai kwana huɗu, square. Sai ga an yi gida-gida, sai ga nan an sa ra, nan a sa wau, nan a sa lanjaye, nan a sa lamalu, nan a sa mi'ara, haka sai ga an yi. Sai ce ko kuma su yi wani abu wanda yake za a cutar da wani a jikin shi ba tare da an je an taɓa jikin nashi kai tsaye ba. Sai a ce a je a samo kallabinta, ko a je a samo takalmin shi, ko a yanko gefen rigar shi, ko a ɗauko hular shi, ko a ɗauko ɗan diras ɗin shi ko kamfan shi, ko kuma a ɗauko siket ɗinta ko kuma singiletin shi. Ma'ana dai tufafin da ya taɓa sawa wanda yake ɗauke da zufar jikin shi, ko da an wanke tufafin in dai ya taɓa sawa, to sai ɗan tsubbu ya nemi cewa a kawo wannan abu. Ya ce idan aka je aka yi wannan tsubbu, sai ka ga ya yi tasiri ga zuciyar mutum. Abin da mutum baya so sai ka ji ya karkato kuma ya ce yana so, abin da yake so sai ka ji ya ce baya so, ko kuma ya taɓa hankalin shi, sai a waye gari wane ya haukace batatan, ɗan tsubbu sun yi tsubbu. Ya ce shi wannan tsubbu ɗin nan Al'amari ne wanda suke yin shi a haƙiƙa ne kuma ana ganin shi yana faruwa. Ya ce domin daga cikin nau'in tsubbu da suke yi akwai tsubbun da suke don su kashe mutum. Za mu zo mu karanta muku a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan tsubbu sun taɓa tsibbance manzon Allah don su kashe shi, da Allah ya ba su kunya, Allah ya rugurguza tsubbun nasu. To sukan yi tsubbu don su kashe mutum ko kuma su sa mishi rashin lafiya a jika, ɓangaren jiki guda ya shanye, ko kuma in sana'a ce yake yi, in ta taɓawa ce, kamar a ce tela ne, mahauci ne, kafinta ne, da ya zo shagon ya ɗauki almakashin ko ya ɗauki guduma ko ya ɗauki wuƙar, sai hannun ya hau makyarkyata gaba ɗaya. Don haka dole ya haƙura ya bar wannan sana'ar, ba don komai ba saboda an yi mishi tsubbu. Ina fatan jama'a an gane. Duk ana yin wannan. Daga cikin nau'in tsubbu da ake akwai tsubbun da Bahaushe yake cewa kuciya, wanda zaka ga kuciya ta sauka katangar gidanka, da kuciyar ake haɗawa, da kuciyar nan ta sauka tsakar gidanka ko katangar gidanka, tana tashi duk inda ta kaɗa ta yi, to kai ma nan zaka bar garin. Ai juyin duniya ka ce ba za ka dawo ba. Da matanka da 'ya'yanka an yi maka tsubbu, an raba ka da su. Malamin ya ce kai daga cikin tsubbu ma fa da ake akwai tsubbun da ake yi don a hana namiji saduwa da matar shi ko kuma ita a hana ta saduwa da mijinta. Da ya zo zai sadu da ita sai ya shafa, sai ya ji gaban shi wayan ba azzakari, ko kuma ya ji azzakarin ta koma kamar ɗan yaye, ‘yar mitsila. Kaga ai ba aiki, ba aiki jama'a. Yo azzakarin mai gida ta koma kamar ta ɗan shekara 2.5, ai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina fata an gane. Akwai kuma wanda yake in lokacin jima'in yayi jama'a, azzakarin sai ta tashi sai ta fita jaki girma, ina mace za ta gani ta yadda da shi. Duk wannan nau'in tsubbu ne. Azzakarin sai ta zazzago jama'a, sai ta kusa fitowa ta ƙasan wandon shi ta ƙasa. Yo mace ta ga haka ai gudu za ta yi. Ina fata an gane. Duk wannan nau'in tsubbu ne fa. Ita kuma mace jama'a akwai nau'in tsubbun da ake mata fa, gaba ɗaya sai ta hawari. Yau shekara 1 kenan da 'yan watanni, yarinya wani ya ganta yana son ta, kawai sai ta ce a ita an yi mata miji. Ya kaɗa ya raya, ya je ya yi wasa da kuɗi, ya yi wasa da kuɗi, ya lalata duk dattawa ya rikita su. Yarinya ta ce a'a, dole ya haƙura. Ashe ba haƙura yi ba, wallahi sai je mata tsubbu. Ni da kaina an zo da yarinyar gabana, warin jaɓa take yi, tana shiga wurinka za ka ji warin jaɓa. Na ce kai, me yake wari nan? Aka ce ai ita ce take nita warin jaɓa. Aka ce ai dan haka ma aka kawo ta wurinka dama, fatawa aka zo nema. Na ce to warin jaɓa ma take yi, warin jaɓa gaba ɗaya. Ka san kwa jaɓa bala'i ce malam, ƙwaya ɗaya nan duk sai ta fitini taron nan namu. To a ce mutum yana warin jaɓa, kusan jaɓa 60 kenan, naman mutum ɗaya ya kai jaɓa 60. Ina fata an gane. To tsubbu ne aka yi mata jama'a. Yau duk in lokaci ya bayu da ikon Allah za mu gaya muku sirrin waɗannan abubuwan, kuma kowane musulmi da ya imani da Allah yana da maganin tsubbu a gidan shi. Sha Allah, in dai musulmi ne yana da maganin tsubbu, saboda shi ne fa'idar kasantuwarka musulmi ɗin. Jama'a, daga cikin nau'in tsubbu da ake wa mace akwai tsubbun da ake mata ake kiran shi rabtul insidat. Ka auri sanɓaleliyar budurwa malam, sai ka je za ka sadu da ita sai wani nama ya taso sai ya toshe farjinta. Duk wannan tsubbu ne fa. Daga cikin nau'in tsubbu da ake akwai tsubbun da sai namiji ya tafi sai ji matar shi tana ihu, kawai za shi ya ganta a mutum amma ita za ta ga zaki ne ya tunkaro ta, da ya taho sai ta ga zaki ya zama zaki. Duk wannan nau'i ne na tsubbu jama'a. Daga ciki akwai rabtu taballut, da ya taba matar sai ta suma, har ya gama jima'i da ita ba za ta sake jin wani abu ba, sai gari ya waye sai ga ta tashi. Sai zama gaba ɗaya da zaran miji ya kusance ta sai jikinta ya zama kamar tsumma. Akwai rabtu taghwir, mace ce miji ya zo zai sadu da ita, ka auri budurwa sai ka zo ka ji ta buɗaɗɗiya kamar tsohuwa.
Duk wannan nau'i ne na tsubbu wanda ake yi tsakanin miji da mata ko tsakanin mace da miji. Malam ya ce kai akwai ma tsubbun fa da ake a raba aure. Jama'a kun ji, tana son ka, kana son ta, amma sai a yi tsubbu sai a raba ku, aure ya ƙi zama. Ko kai a yi ta ɓangaren ka, da ka shigo gidan sai ka ji baka jin daɗi, baka ƙaunarta. Duk abin da te a duniya, komai alherin shi, komai ladabi, sai ya ɓata maka rai. Akwai nau'in tsubbun da in ita ya shafa, da zarar ka fita gidan sai ta ji duniya ce mata daɗi, kana shigowa gidan sai ta ji kunci. Duk abin da ka zo da shi sai ka gabata ganin darajar wannan abu. Duk irin kyautatawar da kai mata sai ka gabata ganin kyautatawar da kai mata. Duk wannan nau'i ne na tsubbu wanda ake yi ba dan komai ba dan alalata aure ko kuma alalata al'amarin ma'aurata jama'a. Malam ya ce akwai tsubbun da ake a sa ƙiyayya tsakanin mutum biyu, aboki da aboki suna kasuwanci, kasuwanci na tafiya sai a tsubbu sai a raba su, ba sa ƙaunar juna ko misƙala zarrati. Ɗa da uba, ya da uwa, mai gida da yaron gida, haka sai a yi tsubbu sai a raba mutane. Duk wannan ana yi. Ya ce akwai kuma tsubbun da ake yi a shanya mutum, shine wanda bahaushe saboda rashin iya kalma wai sai a ce an shanya wani a malamai, sai a ce ai ta shanye shi a malamai. Ma'ana an je an tsubbance shi, yana so baya so, amma sai ji yana son ta. Don haka duk abin da ya samu a duniya baya tunanin uwar shi, baya tunanin uban shi, baya tunanin dangi, ita yake tunani. Akwai kuma wanda zai je tsibbance ita kuma mace gaba ɗaya zama asali ba ta son shi, amma sai ta dawo dole tana ƙaunar shi. Jama'a ina ganin ko daga nan muka yi addu'a muka tashi, ai an bayyana illolin ɗan tsubbu. Ina fata an gane. To yanzu fashin baki za a fara kenan. Allah ya taimaka. To sakamakon wannan sai mu duba yanzu mutumin da yake ɗanyen aiki irin wannan a zamantakewa da sunan malanta da sunan musulunci, anya wannan mutum zai samu martaba ta malanta? Zai samu martaba ta musulunci? To malaman musulunci sun yi bincike dangane da hukuncin da ya shafi irin wannan. Da yake al'amari ne na malamai, sai suka ce da farko tukuna ina hukuncin mutum ya je koyi tsubbu? Domin jama'a abin mamaki, shi tsubbu ɗin nan da ka gan shi fa ilimi ne mai zaman kanshi. Malamai ne na tsubbu, wato masana ne game da harkar tsubbu ɗin suke zama suke rubuce-rubuce. Misali yanzu littafin Shamsul Ma'arifil Kubra, wannan littafi jama'a littafi ne na tsafi, littafi ne na tsubbu. Kuma kasantuwar yanzu ɗin da na gaya muku daga tafiyar wa'azi nake, na je nan Kaduna ne, na so in kwaso shigensu ku ga ire-irensu waɗanda za ka je ka ga ana sai da su a kasuwa, littattafai ne na tsubbu. Dan kar ka taɓa ɗaukan cewa wai harkar tsubbu ɗin nan harka ce kawai wadda yake wato ba a bisa wani abu take gudana ba, a'a, yadda ka san ake zuwa a goge game da ilimin fiƙihu, to haka ake zuwa a koyi ilimin tsubbu ɗin nan. Yadda ka san mutum zai je ya ƙware ya zama gogaggen Alaramma, duk inda aka bullo mishi a Ƙur'ani zai samu ta inda zai fita. To akwai waɗanda suke zuwa su koyi wannan ilimi na tsubbu. Nassin Ƙur'ani ya nuna mana cewa shi wannan ilimi ne mai zaman kanshi, sai dai ilimi ne wanda zaka zo ka ji na kafirci. Dama ilimi nau'i biyu ne, akwai ilimi mai amfani, akwai kuma ilimin banza. Shi yasa babban malami Ibn Rajab ya rubuta littafi ya sa mishi Fadl Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, falala ilimin salaf malaman farko a bisa ilimin yan baya. Su malaman farko duk ilimin da ya shafe su shine ilimin da zai kai mutum aljanna, ilimin da zai sa Allah ya yarda da mutum. Su kuwa yan baya a cikin ilmomin su to akwai tarka-tarka, akwai ɗan takifanci, akwai fito na fito tsakaninsu da Allah a wasu al'amura nasu. To in ka gane wannan kuma ka gamsu da cewa lallai tsubbuɗin nan abu ne da ake zuwa a koyo shi, Wato science ne mai zaman kanshi, yana da formulas, yana da ƙa'idoji da ake bi, wanda abin mamaki kamar yadda ka san in aka kuskura ƙa'ida ta physics ko chemistry, wannan ansar da ake nema ko ta mathematics ba za ta fita ba. Haka tsubbu ma in aka kuskure shi to ƙa'idar ba ta fita. Kamar yadda ka san wutar lantarki in ya kamata ka haɗa nan da nan, in ka haɗa nan da can sai ta spark. Haka yakan faru ko? Haka wannan al'amarin tsubbun jama'a. Akwai wani ɗan tsubbu ashe bai gama ƙwarewa ba, sai je buɗe zaure ya fara tsubbu. Sai wata ta zo ta same shi ta ce abin da take so shine ya yi mata tsubbu don mijinta ya so ta. Kun ga sai ta ce mijinta. Shi kuma da ya je bai iya haɗa ƙa'idojin daidai ba, sai ya haɗo ƙa'idojin duka maza su so ta. Don haka ko ubanta ya ganta sai ji yana sha'awarta, ko ɗanta ya ganta, duk namijin da ya ganta kawai sai ji yana sha'awarta. Sai ta sheƙo da gudu, boka boka ko kuma ɗan tsubbu ya warware, sai ta zo ta samu ana jana'izar shi. Arne ya sa kai ya tafi, an rage mugun iri. Ita kuma fa kaga ta shiga garari. Yo ko ubanta ya ganta kawai sai rungume ta, sha'awa yake kawai turmushe ta. Ko ɗanta ya ganta, ko wanta, ko sirikinta, duk inda namiji ya ganta kawai sai ji yana sha'awarta. Saboda me? Saboda codings ɗin ba a haɗa ƙa'idojin daidai ba. Ashe kun ga ilimi ne wanda suke zuwa suke koyon shi, shi yasa akwai rubuce-rubuce akai. Dan haka littattafan nan ta iya yiwa wani ya ce goma ma da Allah ya sa ba a kawo su ba, ko an kawo su ba su da amfani, dan in ka karanta an baka iya ilimin ba, ba za ka iya fahimta komai ba. Kamar mai karanta business admin ne ya je ɗauki littafin engineering, me zai fahimta? Ba abin da zai fahimta. Kamar wanda yake karanta Hausa ne je ɗauki littafin accounting, me zai fahimta? Ba abin da zai fahimta. Haka ko ka ɗauki littattafan 'yan tsubbu, za ka yi ta ganin harufa ne, a jawo nan, a ja can, a ja can, a ja can, a nuna harafi nan, a nuna ranan can, a yi lamalu ya kalli hagu. Kai ka taɓa ganin lamalu ya kalli hagu a ƙur'ani? Tun da lamalu yake dama yake kallo, gaba yake ci, amma lamalun 'yan tsubbu hagu yake kallo. To akwai ma'ana a ƙarƙashin haka, ba dan ba dan ba dan ba da na faɗa, amma a wuce. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Saboda haka sai malamai suka ce dangane da koyon wannan ilimin ya kasu kashi uku. Akwai wanda zai ce shi zai je ya koya ne dan shi ɗan bincike ne kawai. Misali a jami'o'i kamar jami'ar Bayero, akwai wanda zai ce bari ya je saboda zai kammala makaranta, yana so ya bincike game da ayyukan 'yan tsubbu. Garin binciken zai ce bari ya je ya koya dan ya gaya suke, ba dan ya aikin ba. To ina hukuncin wannan? Sannan akwai wanda zai ce bari ya je ya koya don ya ɗan gwada ya gani da gaske ko abin na yi. Na uku, akwai wanda zai koya don ya mai da shi sana'a, yana yin shi diman da'ima. Malamai suka ce waɗannan guda ukun gaba ɗaya dai a jimillance ba su halatta ba, amma mafi haɗari daga ciki shine na ƙarshe, wanda zai ce bari ya koya don ya zama ɗan tsubbu diman da'iman, shi ma ya je ya buɗe ya ci gaba da yin tsubbu. Sannan wanda ke biye da shi shine wanda zai koya ya ce bari ya koya ya ɗan gwada ko da sau ɗaya. Sannan wanda ke biye da su wajen sauƙi shine wanda zai ce bari ya koya don bincike kawai. Duk ba su halatta ba, sai dai rashin halaccin kowanne yana da ainihin tafsili. Domin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ku ji abin da yake cewa game da koyon sihiri. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Da aka danganta sihiri ga Annabi Sulaimana, aka ce ɗan sihiri ne, aka ce ɗan tsubbu ne, aka ce duba ike yi, aka kawo manya-manyan littattafan tsafi da tsubbu aka zuba a cikin gadon sarautar shi bayan ya rasu. Kuma aka ce ai asalin ma tsubbun na Annabi Sulaimana wai daga mala'iku ne. Allah ya ce a ƙarya ne, ba a taɓa saukar da wasu mala'iku a garin Babila ta Iraki ba ma, balle har a ce wai in ka zo koyo sai su ce maka to fa fitina ne, karka kafirta. Wato wannan Magana ta zo ne don ta ƙaryata cewa Annabi Suleiman dan sihiri ne. Annabi Suleiman ba dan sihiri ba ne, ba matsafi ba ne, ba dan tsubu ba ne. Wannan magana ta zo don ta ƙaryata cewa akwai wasu mala'iku da suka taɓa koyar da sihiri ko tsubbu. Ba wasu mala'iku da suka taɓa koyar da tsubbu ko sihiri. Ba don komai ba, mala'iku tsarkakakku ne, annabawa tsarkakakku ne. Danganta tsubbu da rufa'ida da sihiri ga annabawa da mala'iku, wannan kafirci ne. To amma wannan kuma aya ta zo ne don ta tabbatar da cewa gaskiya koyan tsubbu fitina ne, kuma koyan tsubbu kafirci ne. Don haka babu shakka ko da ba aikata shi za ka yi ba, mujarradin koyan shi ma kawai, to kamar mutum ne je yana koyan kafirci jama'a. Ina fata an gane. Misali jama'a, yanzu a ce ga wani ya buɗe makaranta yana karantar da yankan aljihu, sai ka ce kai za ka je ka koyi yankan aljihu ne don kawai ka gaya ake yi. Anya ran da aka yaya ɗalibai in muka ganka a tashar talbijin cewa an baka satifiket na yankan aljihu, za mu sake yadda da kai wurin wa'azin nan mun ganka? Ko da yake kai fa ka koya ne don ka ga abin kawai, ba za a yarda da kai ba. To a ƙarƙashin wannan, duk mutumin da ya koyi tsafi jama'a, ko da dan ya je ya ga me ake yi ne, to wannan babu shakka barna ya je ya koyo kuma kafirci ya koya. Allah ya kiyaye. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin hukunta su masu karantar da tsubbu da kafirci a inda yake cewa walakin na shayatina kafaru, shedanu ne suka kafirta daga cikin mutane da aljanu, yu'allimuna nasa sihra, saboda suna koyar da mutane sihiri da tsafi da kuma tsibbu. Sannan a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin dalilin da yasa suka kafirta kamar yadda muka gabatar da cewa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Jama'a, mai koyar da kafirci kafiri ne, mai koyar da fitina fitinanne ne. To duk mutumin da yake karantar da ko koyar da tsubbu, wannan mutum fitinanne ne kuma wannan mutum kafiri ne. Na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya rugurguza harkar tsubbu da tsafi da cewa ba ta da wani amfani. Ku ji inda Allah yake cewa wa ya ta'allamuna ma yadurruhum, suna ta koyan abin da zai cutar da su, wala yanfa'uhum, abin da ba zai amfane su ba. A wani wuri kuma Allah yake cewa a ƙarshen wannan aya, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin. Su fa masu koyan sihiri da koyar da shi sun san cewa duk wanda ya shiga wannan harka to ba shi da rabon lahira. Jama'a, duk gwagwarmayan nan da muke, me muke nema ne? Rabon lahira muke nema jama'a. In duniya ta yi kyau lahira ta ɓaci, ai rayuwa ta yi gardama. Allah da kanshi ya ce sun fasan cewa wanda duk ya shiga harkar tsafi ko tsibbu ko sihiri ko duba ba shi fa da rabo a lahira. Ku daina ruɗuwa da cewa 'yan tsubbu ana gina musu manya-manyan gidaje, 'yan tsubbu ana gina musu manyan makarantu, 'yan tsubbu ana ba su manya-manyan motoci, ana ba su kujerun hajji guda 30. Ku daina ruɗuwa jama'a. Rabo shine rabon lahira. Idan ka samu a duniya ka rasa a lahira, rayuwa ta yi gaddama. Idan ka rasa a duniya ka samu a lahira, komi ya yi kyau. Duk mutumin da ya shiga harkar tsubbu jama'a, da tsafi da rufa'ido da duba, nassin alkur'ani yana nuna cewa ranar lahira ba shi da ainihin rabo. Yanzu nan jama'a, mutanen da suke samun miliyoyin kuɗi da tsibbu, ba rabonsu suke ci ba na lahira a nan duniya? Rabonsu suke ci. Su ji tsoron ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai ce da su, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya istamta'tum biha al-yawma tujzauna 'azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al-haqq. Su ji tsoron wannan ranar jama'a, ranar da rana za ta ɓaci. Allah ya ce ai kun riga kun cinye rabonku a duniya.
Kuma kun more, kun ji daɗi. A yau za a rama muku azaba irin azaba ta ƙasƙanci da wulaƙanci, saboda girman kai da ɓarna da kuke ainihin a bayan ƙasa, kuma faɗa da gaskiya da kuke. Allah ya kiyaye. Sannan a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya nuna 'yan tsubbu ba za su taɓa nasara ba. Mu wallahi mun gani jama'a, ba wasu shekaru muka tara da yawa ba, amma a nan muciya mun ga 'yan tsubbu. Ba wani lokaci ba, nan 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 lokacin Shagari, yau shekara nawa kenan? Bai wuce shekara 25 zuwa da bakwai ba ko da takwas, 1979 zuwa 1980. Lokacin Shagari manya-manyan fijo ake kawo musu, ane musu layi da su. Duk gidan da aka ɗaga za su sayar. Duk wata kyakkyawar 'ya'in ta taso sai ɗan gidansu. Duk wata makaranta da ta gama ƙurewa a Zariyan nan a lokacin sai 'ya'yan gidansu. Amma da Allah ya tashi gaba ɗaya sai tarwatsa su gaba ɗaya. Allah ya kashe su, ya hallaka su, ya wulaƙanta dukiyar. Da yawanci daga cikinsu yau a gidajen da suka mallaka a da, yanzu sun sayar da gidajen kuma zaman haya suke a gida. Allah ya nuna babu rabo ga mai yin tsubbu. Ku ji Ƙur'ani cewa ya wala yuflihu sahiru haisu ata. Mai tsafi, mai sihiri, mai duba, mai tsubbu, babu inda zai dace ko ta ina ya bullo. Duk dabarar da ya sai Allah ya wargaza shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To, idan jama'a sun gane wannan, sai su gane cewa to 'yan tsubbu sun kasu nau'i biyu dangane da yadda ainihin wato suke gudanar da tsubbun nasu. Jama'a, akwai waɗanda suke yin tsubbu kai tsaye ta hanyar ainihin aljanu da shaiɗanu. Waɗannan 'yan tsubbun galibi idan suka tashi gabatar da aikinsu na tsubbu, su ne suke neman abubuwan da muka faɗi a ɗazu. A ce, wane kake so a tsibbance? Eh, je ka ka danko tafin ƙafar shi, wato inda ya taka, to je ka ka danko ƙasar gurin. Je ka ka kawo kallabinta, je ka ka yanko gefen rigar shi, je ki in yana bacci ki yanko gashin bakin shi. Duk waɗanda ka ji suna irin wannan, to 'yan tsubbu ne masu aiki da aljanu. Kawo baƙin bunsuru, kawo baƙar kaza, kawo rago harara garke, kawo farin zabo. Ire-iren waɗannan jama'a su ne suka yaudari wani shugaban ƙasa a ƙasar nan tamu da cewa sun ga kujerar shi na rawa, sun ga kujerar shi na motsi. Don haka suna so a siyo dawakai, ingarmun dawakai dubunnai, waɗanda za a bi dazukan ƙasan nan kowace kwana, gabas da yamma, kudu da arewa, a saki waɗannan baƙaƙen dawakai domin sarakunan aljanu su hau su riƙe mishi mulki. A wannan shekara doki ya yi tsada, ba don komai ba, don duk inda baƙin doki yake, baƙi sitik in garma, za a je a saye shi ko dubu nawa ne. Aka rinka tattara su, sai da aka je dazukan aka je aka sake su, sannan shi kuma Allah ya shakura wannan shugaban ya mutu. Duk wannan aikin 'yan tsubbu ne jama'a. 'Yan tsubbu ne suke cewa a je a samo yaro ɗan tayi, a je a ɗauko jariri. Don haka duk wanda matar shi za ta haihu a asibiti, wallahi yanzu ya rinka sa security, samu ɗan banga ya tsaya da zararriyar adda da barandami har sai an ɗau jaririnka an koma da shi. Allah ba da wasa nake ba, Allah ba a raha nake faɗi wannan magana ba, da gaske ne. Yanzu 'yan tsubbu jama'a bi suke asibitoci da izinin masu asibitin ko ba da izinin su ba, za a tafi da ƙarti a je a suro yaro sabuwar haihuwa, a je a yi tsubbu da shi. Ni da idona, Allah ya sa in ga annabi har da ku. Da idona jama'a na ga wanda ya wanka da jinin jariri a garin nan, wallahi, wallahi azim, da idona a nan garin. Na yi tafiya na shigo garin nan tsakar dare, na ratso ta wajen filin idi na sarki, can wajen ƙofar doka kafin ka abin nan ɗin.
Na ratsa ina son in koma in saki hanyar ƙofar doka in koma ta ƙofar poli. Ƙarfe 3 na dare lokacin na shigo garin na da daga tafiya. Malam, na ga mutum baƙin ƙato ya tsaya haka, ya daddale ƙafafun shi kamar ɗan shayi, tsirara, ga jariri a hannun shi, ya an yanke kan jaririn, yana zuba jinin, yana wasu kalmomi haka. Kawai sai na ɗan kau da 'yan starlet ɗita na wuce kawai na bashi wuri. A nan Zariya na gani da ido na, kuma na taɓa faɗa muku, ku je ku ji ƙasar ɗin Sarimul Battar, na faɗi wannan. A nan garin ake haka. Ko kuma su haɗa baki da unguwar zoma, sadda mace ta haihu wannan jinin a kwaso shi za a je a tsubbu da shi. Jinin haihuwa a kwaso shi a je a kai musu za a yi tsubbu da shi. Duk wannan aikin 'yan tsubbu ne jama'a. 'Yan tsubbu in suna son 'yan siyasa su mallaki zuciyar mutane da ƙwaƙwalwarsu, sai su haɗe-haɗe, sai a ce a je a zuba a water board, ruwa ya gangaro, in aka sha dole a ce wani za a sakawa. Duk wannan sharrin 'yan tsubbu ne. A zuba muku jini ne ko kashi ne ko menene, a zuba muku a water board, kuna sha kuna limshe ido, ba ku san kuna shan tsubbu ba ne. Duk wannan illa 'yan tsubbu ce, tsubbu duk aikinsu ne. To Allah ya kiyaye. To irin waɗannan jama'a, idan kaga irin waɗannan masu cewa a kawo baƙar kaza, a kawo harara garke, a kawo 'yan kwikwiyo, to duk waɗanda ka ji suna haka to da aljanu suke aiki jama'a. Sannan bari ka ji, waɗannan kafin aljanu su yadda su yi musu aiki jama'a, sai sun yi aikin kafirci su. Wasu daga cikinsu jama'a, sai aljanun nan sun sharɗanta musu cewa su ɗauki alƙur'ani izu 60 su raba shi biyu, su ɗaura a ƙafa hagu da dama, su mai da shi silifa, su shiga ban ɗaki tsirara suna zagin Allah, suna yin kalmomin girmama aljanu, suna zagin annabawa, suna kambama manya-manyan aljanu. Ƙur'ani izu 60 a ƙafarsu shine silifansu, su shiga ban ɗaki. Sannan sai aljanu su sarrafa kansu gare su, saboda yanzu sun kafirce. Aljani ba zai maka aiki ba sai ya tabbatar da cewa ka saki layi. Shi yasa masu ruƙuya a yi taka tsantsan. Allah ya kiyaye. Nau'i na farko na 'yan tsubbu kenan. Don haka waɗannan 'yan tsubbun da suke aiki da aljanu jama'a, babu shakka sun kafirta. Ya bayyana tun daga lokacin da suka koyi ilimin tsubbun har zuwa lokacin da suka so su samu aljanun da za su yi aiki da su. Don aikin tsubbun za ka je ka koya kamar yadda bakanike zai je koyi kanikanci. In ya koya kuma ba zai je sai su fanu ba? Eh, sannan zai samu wuri da zai share? To haka 'yan tsubbun nan suke, za su je su koya, sannan kuma sai su nemi kayan aiki. Kayan aikin su ne aljanu. To ranan neman aljanu, wannan rana ma rana ce ta sabon kafirci kuma. Shine ɗan tsubbu ba zai samu makwarkwada aljani ya mallake shi ba sai ya kafirce ga Allah. Ko dai rubuta alkur'ani da jinin haila, jinin haila najasa ne, ko ya rubuta alkur'ani a birkiɗe, ko ya ɗauki alkur'ani izu 60 ya watsi da shi a cikin najasa. Abubuwa na wulaƙanci ga Allah da ma'aikin Allah da littafin Allah. Sannan idan ya kafirta, to shikenan sai a turo mishi aljanu waɗanda zai rinka aiki da su. Su kuma aljanun za su rinka mishi sharaɗi. Duk wanda ya zo wurinka zai kawo kaza, zai kawo kaza, zai kawo kaza. Wata kaza a ce za a yanka ta ba sunan Allah, wata a ce za a yanka ta ta baya, wata a ce a za a je a sai albasa a je a zube a gidan shuri kaza, ko tumatiri a je a aje wuri kaza, ko a ce za a je a sai akuya ko fararen zakaru ko jajayen zakaru a je a ɗaure a mararraba hanya. Ya danganci dai irin sharaɗin da su aljanin suka yi. Don haka duk waɗannan 'yan tsubbu da kuke jin ake cewa mai kwandala ko mai kwamfuta ko mai kaza, aljanun ne suke musu sharaɗi. Yanzu nan wajen kawo ta Kaduna akwai wani shi ₦20 yake karɓe. Ko miliyan 20 ka bashi ba zai karɓa ba, sai ka kawo ₦20, ₦20 kawai.
To sai kai mamaki, me yasa ₦20? In ka bashi ₦100 ka ce to tunda ba canji gashi, sai ce a ₦20. Aljanun ne za su yi mai sharaɗi sai kaza. Don haka kai da kake da buƙatar duk abin da zaka je ka samu, sai ka samu wannan zai maka. Ina fata an gane. Nau'i na biyu na 'yan sihiri, akwai waɗanda sun gina sihirinsu ne akan rufa ido kawai. Su kuma waɗannan da aljanun suke aiki, amma a fakaice. Shine kai da ka zo gurinsu, kai ne za a yi wa rufa ido, a nuna maka wani abu. Waɗannan kam duk wanda ya rayu a Sabon Garin Zaria ai ya san su. Tun kwata tana kwata inda masallaci yake a yanzu, nan za su taru, sai su tara ƙasa, su tara ƙasa, sai su yi wani su dabaru, sai kaga ta zama kwabbai. Kaga yara sun taru wajen yara 100 suna kallo, har da manya wawaye marasa aikin. Wani ya taho zai kai cefa ne ya tsaya yana kallo. Sannan nan gidan fata, kowa san gidan fata da suna yin haka anan. Sai ka ga sun zo sun kewaye ana kallon su. Sai ga an ka katon jaki, sai ga mutum yana shiga ta bakin jaki yana fita ta duburar jaki, sai a yi ta mamaki. Yana shiga ta bakin jaki. A'a, wannan aljanun da suke aiki da su ne ke rufe idan mutane. Shine nassin Qur'ani yace saharu a'yunan nasi wastarhabuhu waja'u bi sihrin azim. Idanuwan mutane suke rufe, don haka Bahaushe yake cewa rufa ido. Duk inda aka taru ana irin wannan shashancin, in aka samu wani mumini ya ɗaga murya ya karanta ko menene na Alƙur'ani, idan mutane zai buɗe. Musamman a karanta Ayatul Kursi, a ce sun taru suna yi, sai kai kuma ka samo lasifika ka irin tafiya fiya ka makale ta. Aikin da'awa da gaske ake yi jama'a, ba a jin kunya, ba a jin tsoro. Sai ka zauna kawai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To yanzu fa za su ga abubuwan su ya fara reverse. Wallahi duk za ta rikice. Yau shekara 11 da ta wuce mun haɗu da wani ɗan tsubbu a garin nan, ɗan tsubbu ne a garin nan, amma a Makka muka haɗu da shi. A daidai wannan lokacin ina yin wata lacca a ABU game da sharrin bokaye da 'yan tsubbu. Shine ya ce wallahi duk ka rikita mana al'amura. Na ce kusuwa ice a yau kai baka samu ba. Shine sai aka yi mini bayanin shi. Shine wane mai kaza kaza kaza. Ya na rikita ice to mutanen da ke zuwa duk sun watse, su ma abokan aikin namu duk sun gudu, masu zuwa wurinsu sun watse, sun ji wa'azi, aljanun da ake aiki da su su ma sun watse. Ya jama'ar musulmi, akwai buƙatar a rinka bi lunguna, ƙauyuka, ana wa'azozi, ana wayar da kan mutane jama'a. Sharrin da 'yan tsubbu suke yayi yawa jama'a. Mace ce a nan Muciya ta zauna yau fiye da shekara 20, maƙiyar addinin musulunci. Ta dawo Allah ya saka mata son addinin musulunci, ta musulunta. Mijinta ya ji zafi ya sake ta. Da ta koma ƙauyensu sai suka ji zafin abin da ta, ma'ana sun ji zafin ta musulunta. Don shugabar ƙwaya ce jama'a, ma'ana mawaƙan zumuntan nan ita shugaba ce, ita ce mai fara bugawa sannan kowa ya karɓa. Wallahi sai suka tsibbance ta. Da suka tsibbance ta sai ta koma can ƙauyensu. Da ta koma ƙauyen kuma sai ta sake faɗa hannun 'yan tsubbu. Suka ce ai an yi mata ɗauri 17 ne. Don haka suka fara karɓan kuɗinta suna cinyewa, suna cewa ana kwance ɗaurin. Kuɗinta sun ƙare kakaf, aka ce to saura ɗauri 9, kuma an gama cinye kuɗinta. Sai muga wato kawai daga hannun 'yan tsubbu ne zuwa hannun 'yan tsubbu. Can 'yan tsubbu sun tsubbace ta, nan kuma ta je ta faɗa hannun 'yan tsubbu, tun da sabuwar musulma ce. Da ɗaɗɗan musulmin ma yaushe ya iya bambance 'yan tsubbun nan daga malaman sunna, balle wanda ya shiga shekaran jiya. Ina fata an gane. To waɗannan mutanen nau'insu su ba kai tsaye suke amfani da aljanun ba. Galibin irinsu su kawai suna yin ainihin harkar tsibbancinsu ne da asirinsu don su samu wani ɗan abu da suke so su samu yanzu kawai su watse, in ya so sai daga baya mutane su gane ashe an cuce su ne. Jama'ar musulmi, ina hukuncin ɗan tsibbu a cikin shari'ar musulunci? Idan ka fahimci bayanan nan da kyau, To lallai za ka gane cewa dukkan musulmin da yake tsubbu to ya zama kafiri. Don haka abin da yake haƙƙi akan ainihin hukuma shine ta kama shi ta kashe shi kisa irin kisan murtaddi. Don jama'a musulmi, mutumin da ya ɗauki Alƙur'ani ya yi wurgi da shi, wannan mutumin musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Mutumin da ya ɗauki Alƙur'ani yake rubuta shi da jinin haila, wannan mutum musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Mutumin da ya sa Alƙur'ani izu 60 a ƙafa shi yana takawa jama'a, ya shiga ban ɗaki yana zagin Allah, yana zagin annabawa, wannan ba musulmi ba ne jama'a. Za su sharɗanta aljanu, shaiɗanu za su sharɗanta ɗan tsubbu cewa diman da'iman ya zauna cikin janaba, janabar kuma wadda ya samu daga zina, zinar kuma ta zama daga wata makusanciyar shi, ya je zina da uwar shi ko ƴar shi ko ƙanwar shi, su ce suna son ya rinka zama da irin wannan janabar. Don haka kada ya rinka zuwa sallar jam'i, kada ya rinka zuwa sallar juma'a da sallar idi, da inda duk musulmi suke taruwa kamar jana'iza, wurin ɗaurin aure, da duk inda musulmi suke taruwa, to kai ya rinka zuwa. Saboda haka sai ku ga ɗan tsubbu gashi nan a wani wuri ya kakume, baya zuwa ko'ina, baya wata mu'amala da kowa, baya da abokin hira, saboda tsabar mugun abu. To babu shakka al'imamu Ibn Qudama da shi da al'imamu Ibn Abdulbarri a cikin littafin Al-Istizkar sun ba da labarin cewa malamai daga cikin sahabbai, malaman fiƙihu sun yi ijima'i, wato sun haɗu akan wajabcin kashe ɗan tsubbu. A zamanin sahabbai aka kama mutum ya yi tsubbu to kashe shi ake yi. Ya yi kisan kai da tsubbun nashi ko bai yi kisa ba, ya raba aure da tsubbun nashi ko bai raba ba, matuƙar ya tabbata ɗan tsubbu kashe shi ake yi. To ga wata magana wadda na taɓa yin ta lokacin da nake karantar da littafin As-Sarimul Battar, na ce wannan hukunci kenan haka muke faɗi, ya rage akan hukuma ne in tana son samar da zaman lafiya da samar da aminci a cikin zamantakewa, to ta rinka kashe 'yan tsubbu. Gwamnatin ƙasar Saudi Arabia da yake gwamnati ce wadda take hukunci da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a kashe 'yan tsubbu take kisa kisa na ban mamaki kusan duk sati. Amma wani abin takaici, ina mai bakin ciki in faɗi, mafi yawancin 'yan tsubbu da ake kashewa Hausawa ne. Sun tattaru a anguwanni na Rusaifa da Nakasa, da yawancin waɗannan anguwannin zaka je ka samu Hausawa sun je sun taru, babu aikin da suke sai tsubbu. Har sai da ya kai gwamnatin Saudi Arabia ta ware shiri na musamman duk ranar Litinin da safe ƙarfe ainihin 8, wato ƙarfe 6 na can, ƙarfe 8 na nan ko? Ƙarfe 8 na nan shine 10 na can ko? Ƙarfe 6 na can shine ƙarfe nawa na nan kenan? 8 na nan ko? To ƙarfe 8 na nan Najeriya in ka kama tashar Saudi Sport, Saudi Sport, duk wanda yake da Nilesat, Saudi Sport, zaka ga ana nuna su, zaka gansa Hausawa ne, wani daƙiƙin matsiyaci ko Larabci baya ji. A ce tashi sannan ya tashi, amma ka ce kum zai ga yayi dunkum saboda tunku ne, baya jin komi, amma kuma ya je yana tsubbu a ƙasar Makka. Jama'a waɗannan anguwannin da nake faɗi fa a cikin Makka ne. Mun je za mu yi wa'azi a anguwar, wai aka ce wai sun ce su ba wanda zai zo yi musu wa'azi a nan. Muka ce to shikenan, kura ta ci kura. Sai da muka shirya wa'azin kuma aka yi wa'azin, wai ba wanda zai zo yi musu wa'azi a nan, ba abin da suke sai tsubbu jama'a. Da na je ina wa'azin, wani dattijo da na taɓo wata matsala sai ya fashe da kuka, ya ce wallahi maganan nan da kake faɗi, ya ce a cikin anguwan nan akwai wanda yake ya kai shekara 40 in banda wannan ɓarnar ba abin da yake, bai taɓa zuwa Ka'aba ya yi ko sallah a zahar ba. Wani annan Makkan aka haife shi, bai yi aikin hajji ba, bai taɓa umara ba, ko sallah azhar bai taɓa zuwa yayi ba.
A Makka kuma jama'a, tsakanin anguwar Rusaifa da Ka'aba kuma kamar nan Dogarawa ne zuwa ainihin Ƙofar Doka. Ka san dai ko gudun fanfalaki ne zaka iya yi kaje. A ce Ka'aba ga ta a Ƙofar Doka, ai ko da tsallan kwaɗo ne ka daure kaje. Ina fata an gane. Amma wani ya shekara 40 a nan aka haife shi bai taɓa zuwa, ko ya je sallah azhar bai taɓa zuwa. To ku je ku gani a ƙasar Saudi Arabia za a sa su sai su bayyana da kansu. Akwai kasusuwa ma na musamman da sidina wanda ni na taho da su, waɗanda in aka kamo su sai a zo ana nuna su. Waɗannan kasusuwa da sidina Saudiya sun daɗe suna saka su a gidajen talabijin ɗinsu. Za ka je ka gansu suna bayyanawa ga yadda suke, ga wani ma har a je da shi makabarta, ya ce ga makabartar da yake zuwa yake sato jikin ɗan adam, da an yi rufe sabuwar gawa zai je yanko azzakari saboda zai tsubbu da ita. Waye gaya muku ba sa yin haka a nan Najeriya? Mutumin da ya tafi Makka yayi Makka fa garin su manzan Allah, Makka ashraful biladi ala wajhi zahira, duk duniya ba garin da ya kai Makka, amma a ce kuma wai mutum ya je can yana tsafi jama'a, ya je can yana tsubbu. Saboda haka idan ka shiga Makka yanzu zaka ji hankalin Hausawa ya tashi. Gwamnatin Saudiya ta ce za ta koro su, ta ce za ta koro. A'a, idan kan ba alheri za ku kawo ƙasa ba, me amfanin a barku? A tarkato ku nan, mu ɗin dai da muke dai a zauna dai haka, ai ta cin juna. I minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Amma Allah yana cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Jama'a, ƙasar Makka Allah ya gyara ta, Allah ya tsarkake ta. A ce mutanenmu ne, danginmu masu yare irin namu, jiki irin namu, su suke irin wannan aikin a cikin Makka, kuma a kawo su tashar talabijin a nuna su kowa ya gani a duniya. Wannan aibi ne jama'a. To za ka yi mamaki fa, ba wai baƙaƙen fatan kaɗai suke wa ba, har da Larabawa. Saboda dan kasantuwa ka kai Balarabe ne baka san addini ba, mai ta daɗe ka da shi? Ba abin da ta daɗe ka da shi. Larabawa za ka gani. Akwai abokinmu da ya taɓa zuwa kotu, aka kai shi kotu ya tafinta, wani ɗan tsubbu ya je zai wani Balarabe tsubbu. Ashe shi bai ma iya ba, kawai ya shirya ne ya biya kuɗin umara dai, da ya je ga banza ta faɗi shashasha na buki. Shi ma kawai sai ya ce ya iya tsubbu, amma ya ce sai an siyo gold. Allah ku kawo ruwa, kowane iri ne, ka kuwa wahala cewa sai wani ruwan bature, kowane iri ku ɗauko mini kawai. Ina fata an gane. Yasa aka kawo mishi warwaro, abin hannu na gold guda 72. Sai ce a samo sababbin ƙwarya ƙorai sababbi guda biyu, a kawo ruwa a zuba. Ashe shi ba ma ɗan tsubbun ba ne, kawai ya mai da kanshi ɗan tsubbun ne saboda kawai ya ga yadda Laraba ke zubar da kuɗi. Shi ne yasa aka shirya mai abubuwan hannun nan a cikin ƙwaryan nan ɗaya kuma ɗaya aka kawo aka kifa. Ya zauna wai yana na yana mai gidan tsubbu. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Kawai da zakara ya bashi sa'a sai zare jiki ya gudo Jidda. Sai gudo ya taho Jidda zai hawa jirgi ya gudo. Sai jirgi ya mishi halin ɗan adam sai ya ƙi zuwa. Yana kwance a nan Jidda yana jiran jirgi kawai shikenan wancan Balarabe ya je ya kai rahoto. Shi kuma ba zai faɗi gaskiya ba. Ya ce ɗan tsubbu na kira ya mun tsubbu. Zuwa zai ce wani ɓarawo ne gashi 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 ina zaton yanzu shikenan kawai aka je aka danko shi. An je an danko shi a Jidda an kawo shi kotu. Aka buga ba mai jin Hausa a kotu, shi kuma daƙiƙin bai jin Larabci. Shi ne aka je aka ɗauko wani abokin ma aka ce zo ya tafinta. Ci to kai ya aka yi ci to rabona ne Allah ya bani. Rabanka ya aka yi rabanka ci a kira na suka in yi aiki, to aiki na yi addu'a kuma wannan rabona ne Allah ya bani. Allah ya kiyaye. Don haka muna kira zuwa ga masu mulki su ji tsoron Allah su rinka hukunta 'yan tsubbu. To sai dai abin mamakin da ke faruwa, Yo sarakunan ne ko dagatan ko hakiman, 'yan siyasan ne ko 'yan bokon, attajiran garin ne ko kuwa? Matsalar da ke faruwa, ɗan takarar siyasa ne zai tsaya takara, jama'a, sai ya je ya kwana gaban ɗan tsubbu. Mutane ne suka fito suka ce za su tsaya takara, jama'a, a wata jiha da zabga zabgan gemu, amma wai sai aka ce musu gaskiya harkar nan fa yadda kuke tunaninta ba haka ba ne. Shine aka kwashe su aka kai su gaban ɗan duba. Ɗan duba ya kwana yana girka da ɗan takarar gwamnan da ɗan takarar deputin, kuma duk ahalus sunnati ne. Da zabga zabgan gemu suka kwana nil da kansu fa suke gaya min wannan, jama'a, ba wai riwaya ce da isnadi ba, ni da su ne suke gaya min. Suka kwana a gaban boka kuma kneel down ya sa su suka kneel down. Ka san kwan kneel down ba kana secondary ba ko primary, amma ɗan takarar gwamna da ɗan takarar mataimaki aka durƙusar da su suka kneel down, aka kwana boka yana harjaji, yana furza musu, yana tofa musu, kuma Allah ya kada su. Duniya wai a neme ki ta hanyar banza, wai wannan ka'idar suka wai an so ne da an aka yi wai sai a gyara. Haka yan uwa Annabi Yusuf suka ce, wa qutulu Yusufa aw tarahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Haka suka ce, ku je ku kashe Yusuf ko ku je ku batar da shi wani garin, shikenan sai ku samu fuska wurin babanku, daga baya sai ku tuba sai ku zama mutanen kirki. Wai haka mutane ke cewa. Sai mutum ya ce zai tsaya takara, jama'a, amma za a kai shi wurin ɗan duba, ko za a kai shi wurin matsafi, ko za a kai shi wurin kaza, wai daga baya ya gyara. To jama'a, irin wannan yanzu idan ya zama ciyaman zai yi faɗa da 'yan duba? Wanda ya tashi neman sarautar gargajiya sai da ya haɗa da malaman tsubbu, zai iya faɗa da 'yan tsubbu? Ba zai iya faɗa da 'yan tsubbu ba, ba zai faɗa da su ba, don su ne jama'ar shi, su kaɗai ya sani. Jama'a, mutum ɗaya bana aka nuna min shi don in tabbatar, sai da na kira shi muka yi magana. Mutum ɗaya ya ɗauki mutum 400 'yan tsubbu ya kai su Ka'aba. Yana kan wani mukami, wai yana son ya hau mukamin da ke gaba da shi. Wannan kuma yana yi ne a head fa. Yanzu yana kan wani mukami ne, kuma yana neman wani mukami zaɓe na gaba da za a yi 2000 and nawa? 2011 ko 2011. Amma bana da watan azumi ya ɗibi 'yan tsubbu mutum 400 ya je kai su, kuma kowane ɗan tsubbu ɗaya sai da aka ba shi guziri na $10,000. Nawa ce $10,000? 'Yan boko ku yi lissafi. Wajen naira 120,000 ko da 30 aka ba mutum 400, kuma a Ka'aba aka kai su. Sai ka ga tun da uwata ta haife ni, ni ban taba ganin dan bidi amma da ke carbi biyu dama da hagu ba. Carbi ka taba ganin dama da hagu? Ni na gani bana cikin su kuma irin waɗannan dama da hagu yana yi nan yana yi nan, dama da hagu yana yi, dan kada ma wani ya shigo. Na ce ƙarya kake yi, mun riga dama da hagu ma suke yi, sun ɗauko kwangila jama'a. To yanzu wanda ya kai waɗannan ran da ya kai ga mukamin da yake zai dawo ya faɗa da su? Ba zai faɗa da su ba. Don haka Najeriya muna roƙon Allah ya gyara mana ita. Amma na tabbatar muku da cewa saka ƙuri'a ba shi zai gyara Najeriya ba, Allah ne kawai zai gyara Najeriya. Domin yayin da muke cewa malaman musulunci sun haɗu akan cewa hukuma ta hukunta 'yan sihiri, ta hukunta bokaye, ta hukunta 'yan duba, ta hukunta 'yan tsubbu, idan hukumar ya zama ita take aiki da waɗannan kuma ya za ta hukunta su? Yanzu jama'a kun taɓa jin inda aka yi rikicin siyasa aka kama 'yan banga aka hukunta su? Ba za a hukunta su ba. Me yasa hukumomin mu su suke ɗaukar 'yan banga?
Yanzu ba an ce 'yan banga sun yi abin da suka yi a Kano ba da 'yan daba da menene a wajen zaɓe? To ku sa rai nan da shekara 4 masu zuwa ku ji ko za a hukunta su. Ba za a hukunta su ba. Sai a kewaya kawai sai a sake su, tun da dama su suka ɗibe su su yi. Haka waɗannan 'yan tsubbin jama'a. Don haka abin da muke roƙo, ya Allah, mun barranta daga wannan kafirci da zalunci da ake a ƙasar nan, kuma Allah ka kawo mana mafita, ka gyara mana ƙasarmu. Allah ya kiyaye. To idan ka gane wannan, sai ka fahimci cewa rayuwa tana cikin haɗari idan aka bar ire-iren waɗannan mutane a tsakiyar al'umma suna rayuwa. Don haka jama'a, a nan nake so in ɗan tsaya kaɗan domin in kawo mana bayanin da na ce a ɗazu dangane da cewa kalmar nan da nake ta nanata ta dangane da ainihin wato 'yan tsubbu, 'yan tsubbu, 'yan tsubbu. Wai ita wannan kalmar Hausa ce ko Larabci? To gaskiyar lamari wannan kalma Larabci ce, Bahaushe sai juya ta sai ta zama Hausa. Wato duk wanda ya karatun allo ya san wani harafi da ake kira ɗamula hannu. To ɗamula hannu ɗin nan shine a Islamiyya yanzu aka mai da shi ta. To wannan Larabci ne, amma mu Hausa ɗa muka sani. Sai a ce sira ɗal lazina, haka muke da Hausa ko? To amma ta ne. To duk inda ɗamula hannu ya zo, in Bahaushe ya tashi sai ya juya shi ya zama tsa. Tayyiba sai ya ce tsaiba, tayyiba ce, tayyiba sai ya ce tsaiba. Ina fata an gane. Tsaba sai ce tsaba, tsaba hatsi, tsaba ta nuna ta yi daɗi, sai ce tsaba, tsabar dawa, tsabar gero, tsaba ne. To wannan kalma annabi ya yi amfani da ita a wurare da dama. Daga ciki akwai inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe ta, kalmar tsubbuɗin ya faɗe ta da kyakkyawar ma'ana. Akwai kuma inda ya faɗe ta a inda ta zo da mummunan ma'ana. Misali, a cikin hadisi sahihi da al-Imam Abu Dauda ya ruwaito, annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man tabba wa lam yu'lam minhu tibbun fa huwa daminun. Man tabba wa lam yu'lam minhu tibbun fa huwa daminun. Wanda di yayi tibbu, me ake nufi da tibbu a nan? Magani, likitanci. Ma'ana wanda di ya ɗau magani ya ba wani a halin shi bai san ilimin magani ba, har wannan ya sha maganin ya mutu ko ya sha maganin ya lahanta, to za a kama wancan a hukunta shi. Yanzu kun ga a nan annabi ya amfani da kalmar tibbu amma da ma'anar likitanci ko? Dan haka Laraba ke cewa likita tabibu, tabibu. Ina fata an gane, tabib. Daga nan ne ya Bahaushe ke cewa hatsabi, hatsabibi. Me yasa? Saboda tabib likita yana yin wasu abubuwa ne waɗanda in Bahaushe ya dube su da kyau ga akwai hatsabibanci a ciki, akwai ban mamaki a ciki. A ce yanzu a fito da hanjin mutum a yi aiki a mayar kuma mutumin ya rayu. To shi yasa sai ga Bahaushe in ya ga yaro yana wani abu sai a ce hatsabibi. Daga asalin at-tabibu ne sai mai da shi hatsabibi. Ina fata an gane. A wani wuri kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi amfani da wannan kalma kamar yadda ya zo cikin Sayyida Aisha radiyallahu anha. Ku saurara da kyau ku ji wannan hadisi. Aisha ta ce sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun min bani Ruzaiqin, min bani Zuraiqin, yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam. Wani mutum daga cikin ƙabilar Zuraiq mai suna Labidu ɗan A'sam ba Yahude ne, ya yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sihiri. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yukhayyalu ilaihi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Wannan ba Yahude aka ce Yahudawa ne suka bashi wannan kwangilar jama'a, cewa tun da dai sun yi ƙoƙarin lalata da'awar annabi, jama'a duk yadda Yahudawa za su yi su lalata da'awar annabi sun yi.
Za su zo sai annabi ya taru yana cikin karantar da mutane, sai an fahimci karatu tsaf. Yanzu kamar yau ba muna magana hukuncin tsibbu ɗin nan ba? To kawai ana so a ɗauke hankalin jama'a sai an tashi kawai sai wani ya ɗaga hannu ya ce alaga mata mala'i, ina hukuncin shan kunun tsamiya? Akwai kunun tsamiya a hadisi? To kaga dole malai ta kame kame, yau ina za a samu kunun tsamiya a hadisi? To in malam ya ce bai sani ba, sai duk a tashi ana mamaki, gaskiya ne fa kunun tsamiyan da ya kamata mu ji hadisin shi. Eh, to kaga duk wa'azin ya tashi akan kunun tsamiya. Duk wa'azin da aka yi to Yahuda sun rinka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su zo ƙarshen wa'azin shi sai su kawo wata tambaya mara ma'ana, sai jama'a sai su tashi da wannan tunanin. Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wa'azi sai su rinka cewa ra'ina, sahabbai suna cewa ra'ina, a ɗan saurara mu fahimta, ayi a hankali. Su kuma Yahuda sai su rinka cewa ra'ina, ra'ina, ma'anarta banza, wawa, sha sha sha, suna zagin Annabi sallallahu alaihi. Ko kuma in Annabi ya zo zai shiga darasi sai su kira sai su ce ya Muhammad daƙiƙa, minti ɗaya, minti ɗaya. Za a yi wa'azi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10, sai su ja Annabi suna ta tambayoyi kamar suna son fahimta addini. Sai kamar ƙarfe 10 saura kwata sannan sai su ce to shikenan. Sai a zo sai a ce to jama'a yau dai darasi ba zai samu ba, a yi haƙuri. Makirci iri-iri suka rinka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin makircin sai su turo wasu gayyar jama'a, manyan malamai, reverend fathers, sai su zo sai su musulunta da farkon yini. Kafin sallar la'asar sai su watse, sai su ce kai musuluncin da wuya. Wai suna yin haka ne don su jawo musulmi masu rauni su yi ridda, sannan kuma su hana kafiran da suke sha'awar shiga addinin musulunci. To da suka kada suka raya, suka kada suka raya, suka rasa yadda za su yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ɗibi guba an sa a abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna zai ci abinci, kafin a ankara wani sahabi har ya sa hannu ya kai, sai faɗi ya mutu. An sa guba, sun yi poisoning nama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambayi naman akuyar da kanshi, kai naman akuya ya aka yi da kai? Ce guba aka samun dan ka ce ni ka mutu. Manzo Allah ya fi duk wani wali jama'a, ba waliyai ba ma, duk annaba da manzanni ma ba su kai shi ba. Wani ba kauye ya haɗu da Annabi a cikin daji. Annabi ya ce mishi kai ka yadda ni manzan Allah ne? Sai ba kauye ya ce a haka siddan kawai in yadda, waye zai shaida ka? Sai Annabi ya nuna wata bishiya ya ce wannan bishiya. Sai kawai bishiya ta buɗe baki ta ce ashhadu annahu rasulullah. To kai ba kauye da ka zo sassaƙa sassaƙe ko ka zo sassaƙa na magani, ai kaga bishiya ta shaida, kai ka tsaya kana sakarci? Ai ba ka tsaya ai ba kai ba. Iccen wuta ya shaida shi rasulullahi ne, kai kuma ka ke shaida ka zama iccen jahannama. Allah ya kiyaye. To da Yahudawa suka kada suka raya jama'a, sai suka yi tunanin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama a aikace. Shine wata rana an samu rashin fahimta tsakanin sahabbai da Yahudawa, sai aka ce wa Annabi a zo a yi zaman sulhu. Ana zuwa zaman sulhu shikenan sai suka yi ƙoƙarin Annabi ya zauna jikin wata katanga. Ashe wai an shirya a je a jeho wani dutse ya danne shi. Mai jeho dutsen yana zuwa zai jeho, sai mala'ika Jibril ya ce wa Annabi tashi ka bar gurin. Sai Annabi ya tashi, yana tashi sai kuma shikenan marmara ta faɗo. Sai kuma suka fito suna murna, sai suka ga ai ga can ya tafi. Sai kuma ya Muhammad ai na sulhu, a zo ai sulhu mana. Jama'a Yahudawa kenan. To da suka kada suka raya shine sai suka koma ga tsafi. To abin da yake bani mamaki jama'a, yau akwai ƙungiyoyin da suke cewa wai su musulmi ne, amma su ma wai yau sun koma ga tsafi. Idan aka buga aka buga aka buga aka gagare su a karance, wai sai su ce wai ai mishi asiri. Ni ɗin nan jama'a a nan Cikaji sai da aka binne rago da rai 1992, za a yi mini tsafi wai in mutu. 1992, yau shekara 15, wai na gallabi yan ɗariƙa. Yan ɗariƙa ba ku da karatu ne? Albani ɗan mitsili ya taso ya gallabe ku, duk ga shehunnai. Ku tashi ku yi ta karatu mana, ku yi ta faɗe, ku yana faɗe kuna faɗe, me na asiri? Shugaban kwamitin tara kuɗin nasu shi ya zo yana bayyana wannan magana ƙarara.
Ya ce an ba su garantin lallai lallai Albani zai mutu. Rago da ran shi aka binne a cikin cikaji. Ba za ku ji tsoron Allah ba? Ba za ku ji tsoron Allah ba? Yaya mutum ɗaya zai gagari mutum 1000 da karatu? Ku yi ta karatun mana, kuma ku tashi kuna faɗe mana. Me yasa za ku je ku ce a yi asiri? Yanzu Abubakar Gumi in asiri aka yi mishi ya mutu, yanzu buƙatar waɗanda suka kashe shi ta biya? Ba ta biya ba, don an samu gumagumai ba gumi ba, buƙata ba ta biya ba. Saboda haka abin takaici ne a ce wannan irin abin Yahudawa ne suke, wai a ce wai musulmi ya ce wai wane ya gagare mu, wai mai wa'azi ne ya gagare mu, wai a je a yi mai tsafi, wai a je a yi mai asiri, wai a je a yi mai tsubbu. Kofar gidana jama'a aka fasa famfo saboda an zo za a binne layu. Mai gadi yana kallon su, ka sakuta suka sakuta suka sakuta kas sai suka fasa sandan famfo, suka gama binne-binnen da suka gama kallon su. Gari ya waye ya zo yana faɗi, aka haƙo shi kenan sai a gani Muhammadu Awwalu, sai nan a ja sai a soke. Ina subhanallah, mafarauta kun yi sake zaki ya girma. Allah kuwa, ai tunda kuka bar gumi ya rayu har ya mutu, ai kun yi kuskure. Allah an gama. Duk in mun mutu 1000 za su taso, duk yan cikwa-cikwan yan islamiyyar nan irinmu ne, ba irin ku. Allah ya kiyaye. Kun ji sunan ba Yahudan nan, sunan shi wai Labidu dan A'asam, wai manzon Allah ya wa tsafi, wai manzon Allah ya asirce wai ya mutu. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'i wa ma fa'alahu. Aisha ta ce saboda zazzaɓi har sai annabi ya ji kamar yayi abu a halin bai ba, ma'ana zafin zazzaɓi, amma sun so su kashe shi ne. Hatta idza kana zata yaumin, Aisha ta ce ana nan wata rana da rana, au zata lailatin ko kuma da daddare, wa huwa indi, annabi yana ɗaki na, lakinnahu da'a wa da'a. Musulmi kun ji abin da ake an yi maka tsafi, kun ji abin da ake yin yan tsubbu sun maka tsubbu, addu'a. Gashi Aisha ta ce sai dai kuma annabi fa yayi ta addu'a, yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. Haka ake addu'a ake jama'a. Addu'a tana rugurguza asiri kamar yadda ruwa yake rugurguza gudar siga. Ka samo cubic siga, wannan siga mai iyali, ka ɗiga mata ruwa ka ga yadda za ta rinka rugurgujewa. In aka yi maka asiri, zauna ka yi ta addu'a. Da Hausa ne, da Yarabanci ne, da Nufanci ne, duk yaran da kai Allah yana jinka. In ka cewa Allah ka yaye mini, Allah ka bani sauƙi, Allah ka yaye mini, Allah gaba ɗaya sai a waye gari ina abin ya rugurguje. Saboda haka musulmi addu'a ake yi. Kar ka rabu da Alƙur'ani. Duk wanda ya baka ya ce je ka binne, to wannan na daga cikin alamomin da za mu zo mu gane cewa ɗan tsubbu ne. Addu'a ake, a karanta Ƙur'ani, a yi addu'a. Duk inda ka ga musulmi ka ce jama'a ku taya ni da addu'a. Duk inda ka ga wani salihi ko wata saliha ka ce a taya ni da addu'a. In kana da hali kawo sadaka ka bayar ga wani mai buƙata, ka ce kai min addu'a Allah yayan abin da ya same ni. A cikin wata riwaya ta hadisin nan Aisha ta ce sai da annabi ya kwana 40 yana addu'a. Jama'a kwana 40 annabi Muhammad yana addu'a, da ni da kai fa to sai fa mun zage fa. Kwana 40 annabi shine dan gatan Allah fa. Duk duniya da lahira ba wanda ya kai shi daraja jama'a. Duk filin dandalin alkiyama wala Ibrahima wala Musa wala Nuhu wala kowa da kowa, annabi shi kadai ne zai je gaban Allah ya faɗi ya sujuda. Sujudar ma a ran nan ba wanda ya isa ya je gaban Allah sai shi. Amma kun ji sai da ya addu'a ya addu'a. Sun maƙala sai ce ya Aisha, a sha'arti anna Allah aftani fi mastaftaituhu fihi? Kin ga Allah ya karɓa addu'a ta da ne ta yi? Kun ji abin da ya ce wa Aisha. Kin ga Allah ya karɓa addu'ar da ne ta yi, addu'ar da ne ta yi akan asirin nan Allah ya karɓa. To ga wani bayani a nan. A nan Akwai mutumin da in aka tsibbance shi, aka asirce shi, aka tsafe shi, in Allah ya so sai mai abu biyu: ya karya asirin, kuma a mafarki ya nuna mai inda aka yi asirin. Misali, akwai wata matar abokina an taɓa asirce ta, a kasa gane wannan asiri menene aka yi, wannan ciwo wani iri ne. Asibiti, asibiti, asibiti ne. Na je ina jiran shi za mu fita ran nan, ya fito ƙarfe 8 abu har ƙarfe 9. Sai muka yi sallama, ashe wai ba ta da lafiya, me yake faruwa? Shi ma an kasa gane wannan. Kina mafarki? Eh, kaza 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 kaza. Daga nan sai mu gane a wannan asiri ne. To shikenan, kullun rinka karanta ayatul kursi kafa kaza, falaki da nasi, ga addu'o'i, ki ci gaba da yi, ki ci gaba da addu'a, ki rinka tashi tsakar dare kina addu'a, kina karanta alqur'ani. Ran nan ta ce ta gama karatun qur'ani da daddare, ta yi addu'a, ta kwanta, sai ta ga poles, wato wasu diraku da aka kafa na ƙarfe a gidan, aka sa igiyar shanya. Ta ce sai ta gansa a mafarki suna hayaki, hayaki ta ga suna yi jama'a, kama a ce gindin bishiyar nan, sai ta ga hayaki, sai ta ga hayaki na fitowa a mafarki fa. Da gari ya waye shi kenan, sai ta ce ai ita bayan ta yi karatun Qur'ani, ta yi addu'a jiya, sai ta tashi sai ta ga a mafarki, sai ta ga hayaki na fitowa a gindin karafunan nan da ake sa igiyar shanya. Sai na ce to aje a haƙe su. Za ka yi mamakin idda 'yan tsubbu suke aikinsu. Jama'a, gida ne, ɗakin ne, kuma ƙarfe ne an kafa shi, an kawo kankara an sa, amma suka je suka haƙe shi jama'a, aka je aka saka mata aikin 'yan tsubbu. Kwano muka gano, kwano zinc irin wannan na sama, an nannaɗe shi ya zama triangular shape, ya yi kwana haka da tsini ko na gefe. Da aka buɗe nan sai ga farin alawayyo, ana buɗe farin alawayyo sai ga ƙumba, gashi, gutsatsarin tsokan nama duk sun bushe sun kandare. Sannan sai wasu 'yan layu 'yan mitsi-mitsi ne, har ne mamakin wani irin shedanin baduku ne ma ya iya ɗinka irin waɗannan layu. Don wannan layar da in ma ta wuce panadol, kamar panadol, 'yan mitsi-mitsi layun suke, sai ka haɗe su. Sannan da wata takarda da wani murabba'i hatimi haka, ga sunanta an sa, ga wasu harufa an sa. Ɗayan ma aka haƙo sai aka ga haka. Ana lalata wannan shikenan, tun daga ran nan ta warke, yau fiye da shekara 10. To wani Allah zai mishi baiwa sai har ya ga ina inda abin yake. Wata sai ta ce, ko wani ya ce ya yi mafarki, kullum sai mafarki sai ga cewa ƙarƙashin kafet ɗin shi ya kama da wuta. To an naɗe kafet ɗin yanzu haka anan aka je aka makala abin. Dan aikin yan tsubbu zuwa za a cin an yi tsubbin kawai a je a samu gefen rumfan shi kawai, sai wani ya je zai sai omo, kana nan kana kucu kucun bashi canji, ashe ya makale maka wani bomb. Kawai shikenan sai a ga shago yana ramewa, shago yana ramewa, ya aka ga wani bomb nan a makale a wurin. Shi yasa kullum zaka buɗe shagonka ko zaka rufe, fara da sunan Allah. Kaka zo kana irin waƙan nan, ki yadda da ni, ki yadda da ni, to abubuwa kai ma ka zama ɗan tsubbun ka kenan, ka taimaka yan tsubbu a kanka. Allah ya kiyaye. To ku ji abin da annabi ya ce wa Aisha, ya Aisha, kin ga Allah ya karɓi addu'ar da ne ta yi. Kamar Aisha ta ce, yaya abin yake? Sai ce, atani rajulani, ina kwance ne sai ne mafarki na ga mutane guda biyu maza. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'si wal akharu inda rijli. A mafarki annabi ya ce sai ya ga ɗaya cikin mazajen ya zauna wajen kanshi, ɗaya kuma wajen ƙafar shi. Faqala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayan su ya ce wa abokin tafiyar shi, ma waja'ur rajul, wai mutumin nan mecece cutar da ke damun shi? Faqala, sai shi ɗayan ya ce, matububun, tsubbance shi aka yi. Kun ji inda kalmar tsubbu ta zo. Matububun ai matsububun, ma'ana an tsubbance shi ne, tsubbance shi aka yi. Kun ga tun wancan zamanin annabi kenan kafirai suke tsubbu jama'a. Jama'a mun gane wannan da kyau? Yahudawa ne ke tsubbu, kuma har yanzu Yahudawa na yin tsubbu jama'a. Menene ke samun shi? Sai ai tsubbance shi aka yi. Qala, sai ya ce, man tabbahu, waye tsubbance shi? Qala, sai ya ce, Labid ibn al-A'sam.
Wannan ɗan tsubbun nan Labidu ɗan A'asam ba Yahudi. Kala, sai ce fi ayyi shay'in, to da me ya haɗa wannan tsubbun nashi? Kala, sai ce fi mishtin wa mushatatin wa juffi tal'i nakhlatin zakar, a gutsatsarin gashi da ke zuba idan ya taje kai. A cikin wata riwaya aka ce wata baiwa ce da Yahudawa suke da ita, takan shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato an saki jiki da ita, kamar yadda kana makwabtaka da arna sai ga wata ƴar arna kawai ta shaƙu da matanka, kaga sai a saki jiki da ita. Ita ce aka ce ta je in Annabi ya taje kai da gashin kai da na gemu in sun zuba irin yadda zaka taje ɗin nan su zuba, ta je ta tsinto. Sannan da hudar dabino namiji. Kowa ya san gwanda dai, gwanda tana huda ko? To dabino ma yana huda. Huda din shine flower. Wannan hudar to ta namijin dabino. Kun ji abubuwan da aka hada jama'a, gashin gemu da gashin kai, sannan sai hudar namijin dabino. Kala, sai shi ɗaya ce wa ɗayan, wa aina huwa? To a ina aka je aka binne wannan tsubbin da aka yi? Kala, sai ya ce fi bi'ir Zarwan, a rijiyar Zarwan, wato wata rijiya ce sananniya a Madina, kamar yadda a Daura a ce rijiyar Kusugu ko, ai duk ba dauriya santa. Fa'ata ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a kun ji wannan kamar irin tashkhisul hala, wato diagnosis, wato ɗaya ya binciki ɗaya, kamar irin yadda Malam Abubakar Allah ya ji kanshi yake zama lokacin Idi yana tambaya Malam Abubakar Gumi Allah ya gafarta mishi, ce Allah gafarta malam, ina hukuncin kaza? Sai shi wannan ya ce a to ai kaza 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 kaza, sai ka ji wannan ya ce to, wato yana tambayar ne dan amfanin masu saurare. Wannan mutum ɗaya da na biyu aka ce mala'iku ne suka zo wa Annabi amma a siffan mutane don su ba shi bayani dangane da abin da ya same shi. Sai ɗaya yake tambaya ɗaya, wai mutumin nan da ke kwance me ya same shi ne? Sai ɗaya ya ce tsibbance shi aka yi. Waye tsibbance shi? Wane da me? A hudar namijin dabino da gutsatsarin gashin gemu da naka. A ina aka binne? A rijiyar Zarwan. Aisha ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama ganin wannan mafarki sai ya farka, shine yake bata labari. Fa'ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi nasin min ashabihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗibi sahabban shi ya ce to a je wurin wannan rijiya. Faja'a faqala, da je dawo sai ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, kuka a can lukora sai a je a makale a wurin. Kun ga wannan sai gyaran Allah, amma Qur'ani duk zai iya maganin wannan. Ai ta karanta Qur'ani, ai ta roƙon Allah, sai Allah ya kawo sauƙi. Babu abin da yake tsayawa gaban Qur'ani sai Qur'ani ya kau da shi. Allah cewa wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukar da Qur'ani waraka ce kuma rahama ce ga mu'minai. Dan haka duk bala'in da ya same ka, ka karanta Qur'ani ka ce Allah ya yaye maka, kuma kar kai gaggawa, Allah zai yaye insha Allah. Sai ce wa ka'anna ru'usa nakhliha ru'usi shayatin. Sannan ya ce bishiyar ainihin wato dabinan da ke wurin, to kawunan dabinan kamar kawunan shedanu, ko shedanu da yadda kowa sai yadda ake suranta shedanu, sai suranta shedani da babban jiki da ƙaramin kai, ko kuma yana siffanta su da kamar maciji. Qultu ya Rasulullah, afala istakhrajtahu? Qala qad afani Allah fakarihtu an usira ala an-nas fihi sharran fa amara biha fadufinat. Aisha ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to tunda haka ne ba za ka fito da wannan asirin ba? Sai manzo Allah ya ce a'a, tunda dai Allah ya bani sauƙi, to na ji tsoron ka in fito da shi kuma abin ya tada wata fitina da sharri a tsakanin mutane. Dan haka sai Annabi ya ce aje a binne wannan rijiya, aje a cike ta. Na'am. Idan Allah ya taimake ka wani lokacin kamar irin wannan daga mafarkin sai ga Allah ya nuna maka ka warke. To me abin yi kenan in an ga wannan asirin jama'a? Ana da zaɓi ɗayan abu biyu, ko dai a ƙara binne inda yake shikenan Allah ya lalata shi, in kuma an fito da shi saboda ana ganin a samu natsuwa a warware shi, sai a warware shi.
In aka warware shi sai a karanta ko Ayatul Kursi ko meye a ruwa, sai a haɗa, sai a samu wuri mai tsarki sai a zubar, ko kuma a samu wani rami sai a binne. Wannan na kawo wannan hadisin ne kaɗai don ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya yi amfani da wannan kalma ta cewa tsubbu da ma'anar aikin da 'yan sihiri suke yi. Don haka dubi farkon hadisin, Aisha ta ce sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulun, wani mutum ya yi wa Annabi sihiri. Amma a cikin hadisin kuma sai Annabi ya ce matubub tabbahu. Wannan ya nuna da sihiri da tsubbu duk aiki ɗaya ne. Da sihiri da tsubbu duk aiki ɗaya ne. Shi yasa in ka so ka ce mai ɗan sihiri, in ka so ka ce mai matsafi, in ka so ka ce mishi ɗan duba, duk abu ɗaya ne. Inna ma kamar yadda na ce, wani lokacin akan bambance waɗannan sunaye ne saboda yadda suke aikinsu. Galibi ɗan duba ƙasa ce yake sharewa, yana duba yana girgiza kai, yana zana yana karkaɗa kai. Ina fata an gane. Na ɗaya kenan. Na biyu jama'a, ina son ku daina ruɗuwa da 'yan tsubbu na zamani, saboda 'yan tsubbun zamani ba irin 'yan tsubbun da ba ne. 'Yan tsubbun da suna zama ne a zaure ko soro da dauɗa da kunkunniya. Yanzu ko gida suke dankarawa su samu falo su cika shi da iya condition da kujeru. Kai, a Borno mun ga ɗan tsubbin da ya je ma ya ɗauki tsubbin nashi ya saka cikin kwamfuta, don ita kwamfuta kamar wuƙa ce, mahauci ya amfani da ita, mata kuma su yi amfani da ita wajen yankan albasa, ɗan fashi kuma ya amfani da ita wajen yanka mutane. Kowa zai iya amfani da kwamfuta abin da yake yi. Don haka aikinka da kake sai ka saka a cikin kwamfuta don aikin ya maka sauƙi kawai. Ita dama lissafi take, ko ƙididdiga ko lalubo abu. Saboda haka kawai waɗannan abubuwan nashi gaba ɗaya sai ya ɗiba. Misali, yanzu akwai wani abokinmu da muka aiki da shi tare, mutumin ƙasar Senegal ne. Sai ya ɗibi duk ƙa'idoji na ilimin rabon gado, sai ya zauna sai ya tsara program a kai, sai ya sa a kwamfuta. Yanzu kawai da zarar an yi mutuwa, abin da ake buƙatar ka kawo, ka kawo adadin abin da za a ci gadon da kuma irin waɗanda za su ci gadon. Misali, mamacin yana da mata uku, yana da ‘ya ƙwaya ɗaya, yana da ‘ya'ya maza guda biyu, yana da uwa, yana da uba, yana da ƙanne. In ka sa kwamfuta da ka danna yanta kawai cikin saƙon ɗaya sai ta ce wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani bai da kokobo, wani a bata kaza, shikenan. Ya riga ya wannan program, wani mutumin ƙasar Senegal ne. Saboda haka kar ka ruɗu ka ce ka je wurin an ce ɗan tsubbu ne kuma ka gan shi da kwamfuta ko ka gan shi da laptop. Ba abin da ba sa yi jama'a, har da handset yanzu suna yi, har da handset yanzu suna tsubbu. Dan kar ka ruɗu cewa a'a to ai tunda dai wannan ai wannan a'a wannan abun shi na zamani ne, a'a kar ka ruɗu. Kowa dai ya san handset za a iya kira ai magana da Yarabanci ai da Hausa, za a iya yin zagi, za a iya karatun Qur'ani ko yawa. Saboda haka dan kaga an ce yana yin duba ne ko yana tsubbu da handset, ka ce a to ai wannan ba tsubbu ba ne yau idan ake a'a suna yi. Dan haka kai a hankali kar su ruɗe ka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'ar musulmi, saboda yadda lokacinmu ya taho kuma ba mu son mu cika tsawaitawa da yawa, kaɗan daga cikin alamomin da ake iya ainihin gane 'yan tsubbu da su su ne abubuwan da na fara faɗi a baya. Daga ciki za ka ji ya ce maka to wane kake so a yi wa tsubbu? Eh, to je ka kawo taguwar shi ko gyalanta ko ɗan kwali ko makamancin haka. Duk wanda ka ji shi da wannan, to ka tabbatar da cewa ko shakka babu akan cewa ɗan sihiri ne, ɗan duba ne, kuma ɗan tsubbu ne. Alama ta biyu, ayyana wata dabba da wata siffa. Duk mutumin da ka je wurin shi roƙan maka Allah, in ya ce to a samo baƙin rago, to ɗan tsubbu ne. Don haka maganar da ne da farko ka gane ta, akwai muhimmancin irin waɗannan wa'azozin jama'a, ba don kuma ba don a wayar da kan mutane. Wani ya saurari wani wa'azi nawa, sai aka ba shi labarin wai ga wani malami ya bayyana yana ba da maganin haihuwa, sai tafi wurin shi. Kalmar farko sai malamin ya ce to za a samo rago mai nau'i kaza mai nau'i kaza. Sai ce to ala gafata mala ya za a yi da ragon? Sai ce yawwa, Za a zazzago harshen shi ne da ran shi, za a yanke harshen, sai a tara kwano, sai a tari jinin da zai zuba a bakin ragon da ran shi fa. Ya ce to wannan jinin da shi za a aiki. Ya ce haihuwa sai ka zo ka roƙi kuma a tsaye da ita. Ya ce eh, ce eh, eh, ce eh. Sai ce cap ice. Sai ce ala gafata malam, ce ka taɓa jin wani mutum a Zaria ana ce mai Albani? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to na ji a wani kasa yana wa'azi ya ce wannan abun ba kyau. Sai ce au, yau kai ka san Albanin kuma ka zo nan? Ya ce ai mu waɗanda ba su san Allah ba ne suke towa wurinmu. Ya ce don haka abin da nake baka shawara, ka je ka roƙi Allah, Allah ya baka haihuwa kawai. Ni da shi yake gaya min wannan maganan, mutumin Adamawa ne yake zaune a Abuja, kuma wannan ɗan duban da ya je wurin shi a Jabi yake, can inda ake shiga motar Kaduna, Zaria da Sokoto da Kano in an je Abuja, a nan ne ɗan duban yake. Jama'ar musulmi, irin aikin da suke kenan. Rago da ran shi, rago da ran shi, a yanke harshen shi, jini ya zubo, to da shi za a yi aikin. Duk mutumin da ka ji ya faɗa maka irin haka, to ka tabbatar da cewa babu shakka wannan ba malami ba ne, ɗan tsubbu ne. Domin da wanne za a ji jama'a? Da azabtar da ragon nan da aka yi za a ji, ko kuwa da wannan baƙin maganin da za a je a haɗa da jinin da ya zuba daga kufan harshen ragon? A ji tsoron Allah, kuma a sani da cewa za a haɗu da shi. Alama ta biyu daga cikin alamomin da ake gane ɗan tsubbu da ita, ita ce tambayar sunanka da sunan mahaifiyarka. Kowa ya san dai harkar yau ana tambaya ne da sunan mahaifi. Eh, ya sunanka? Sai ka ce sunanka Ahmad Abubakar ko Muhammad Ahmad ko makamantan haka ko? To me ya kai a ce faɗi sunanka da sunan mahaifiyarka? Wato a nan suna da wani sirri ne jama'a, in suka tashi haɗa wannan tsibbin nasu, waɗannan haruffa da kuke ganin suke zubawa, to suna zuba su ne a bisa wani tsari. Idan wanda za a yi wa tsibbin sunan shi Muhammad, idan sunan mahaifiyar shi Maimuna, kaga in ka dubi Muhammadu akwai munjaye munjaye a cikin sunan shi, in ka dubi Maimuna akwai munjaye munjaye. To sai a ce to yanzu munjaye ta haɗa Muhammadu da Maimuna, sai a ce to za a yi aikin da harafin munjaye. Waɗannan haruffa da kake ganin su, alu an baki wauzal bara baguje alu lallan haƙuri ɗin nan, wato alifin ba'un ga 'yan islamiyya, to 'yan tsubbu sun bi sun kasa su gaba ɗaya kashe huɗu. Sun ware wasu nan suka sa musu kismul turabi, wasu kismul ma'i, wasu kismul hawa'i, wasu kismul nari. Wannan wanda ya karanta physics ya san asalin sirrin wannan magana, amma sai wanda ya karanta physics deeply, ya zurfi a cikin physics, ya san sirrin rarraba wannan. Wato sun rarraba huruful hija'iyya ga yadda abubuwan ɗabi'a suke. Akwai ƙasa, akwai iska, akwai ruwa, sannan akwai wuta. Waɗannan abubuwa su ne asalin ɗabi'a: wuta, ruwa, ƙasa, iska. To waɗannan haruffa in aka zo za a yi maka wannan tsubbu, in aka gano cewa harafin munjaye ya faɗa cikin hawa'i, wato ya faɗa cikin haruffan da ake so iska ta kaɗa wannan abin da za a yi, sai a ce to a je a samo kallabinta, ko a samo kaza, ko a samo kaza, sai a zo a haɗa. Sai a ce a rataye, iska kawai ake so ta kaɗa abin, iska na kaɗa abin, shikenan buƙata ta biya. Amma kar ka manta fa, Allah ya ce wa ma hum bi dharrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba za su iya cutar da kowa da sihirin su ba sai da izinin Allah. Yo ga mu muna ta cin teba da ayaba tun 1992 aka so mu sa kai. Eh, shine wa ma hum bi dharrina bihi min ahadin illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Dan haka kaga gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi mishi, Allah bai nufa ba. Jama'a, waɗannan mutane sharrinsu yana da yawa. Idan ya kama hawa'i, kun ji ratayewa za su yi. In ya kama nari, wuta, Za su sa a wuta ne su ƙona. In ya kama turabi za a binne a ƙasa, in kuma ya kama ma'i za a je a jefa a ruwa ne. Duk wannan yana daga cikin illolin 'yan tsubbu. Shine wa'azin mu, kar ku manta jama'a. Dan haka kun ji dalilin da yasa suke tambayar sunan ɗa da sunan uwarshi. Daga cikin alamar da zaka gane ɗan tsubbu, duk mutumin da ka je wurin shi da wata buƙata ta addu'a ko ta neman magani, ya ɗibi wasu abubuwa ya baka ya ce je ka binne a wuri kaza, to babu shakka wannan ɗan tsubbu ne. Kuma da shi da Bush matsayinsu ɗaya, cikakken kafiri ne, zunzurutun arne irin Fir'auna da Hamana. Karatun shi da yake na Ƙur'ani ko rawani ko gemu ko tasbaha ka ta burge ka. Duk mutumin da ya tabbata ɗan tsubbu ne jama'a, mun tabbatar a baya cewa ba shi ba addinin musulunci. Daga cikin alamomin da ke tabbatar da cewa in aka ga wannan alamar tattare da wane, babu shakka ya tabbata ɗan sihiri, kaji ya ce maka daina yin alwala ko daina yin wankan janaba ko kuma ka daina taɓa ruwa. Wato sai ce maka daina taɓa ruwa, duk sanda ka je kai kashi ko fitsari ko da ga ruwa ba larura ba komai, sai ce maka to shikenan abin da ake so ka rinka sa dutse kana katsa kashi. Ko kuma a ce maka ka zauna a wani ɗaki kwana 40 kar ka sake ka ga rana, kwana 40 ka ga rana. Duk mutumin da ya saka ka irin wannan, to babu shakka ɗan duba ne ko ɗan tsubbu ne. Jama'ar musulmi, waɗannan alamomi kaɗan ne daga cikin alamomin da muke so mu bayyana su, ba don komai ba don jama'a su zama a cikin basira game da al'amarinsu, don kar su ruɗu da munanan ayyuka na irin ainihin waɗannan mutane. Wata alama mai ban mamaki ita ce irin wannan ba da hatimi da suke yi. Mutum ya baka layu sai zama akwai hatimi a ciki, ko ya maka rubutun allo, a rubutun allon sai ka ga hatimi, ko kuma ka je wurin malami zai maka addu'a sai gan shi da allunan ƙarfe. Duk wanda ka gani da allon ƙarfe matsafi ne. Allon ƙarfe jama'a, tsafi ake da allon ƙarfe, kuma tsafi na kisa ko na rabawa, ko a kashewa ne